Sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanayin da ake ciki na soja a gabashin ƙasarsa na cikin matuƙar tsanani. Mazauna babban birnin Sri Lanka Colombo na sun shafe dare na biyu cikin dokar takaita zirga-zirga. Shin ta waɗanne hanyoyi ne mutum zai iya kaucewa warin baki?
Wanke baki sau biyu a rana, zuwa ganin likita a wanke baki. In kuma mutum na shaye-shaye, duk ma suna sa warin baki. Ya kamata ka kauce irin abubuwan nan. Sai kuma muna son kana cin su fruits ɗin nan, kayan marmari, duk suna da kyau ma jiki.
To kafin mu kai ga rahoton nan, barin soma da labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanayin da ake ciki na soji a gabashin ƙasarsa na cikin matuƙar tsanani.
President Zelensky said Russian troops were moving through the Donbass region and towards Kharkiv.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce dakarun Rasha na nausawa zuwa yankin Donbass da Kharkiv, sannan kuma suna shirin kai sabbin hare-hare ta sama. A cikin wani jawabi da ya yi ta bidiyo, shugaba Zelensky ya ce Rasha na janyewa a hankali daga arewacin ƙasar ba tare da sanin cewa ana kula da janyewar tata ba. Mr. Zelensky ya sake nanata buƙatarsa na samarwa ƙasarsa jiragen yaƙi da makamai masu linzami domin kare ƙasarsa daga Rasha. Shugaban na Ukraine ya kuma shaida wa kafar yaɗa labaran Amurka ta Fox News cewa NATO za ta yi matuƙar amfani idan har ta ƙyale Ukraine ta bi sahun dakarun ƙawancenta. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce za ta sake gwadawa a yau domin ganin ta taimaka wa mutanen da suka makale a birnin Mariupol na Ukraine. Duk yunkurin da ta yi a baya na aikiwa da kayan agaji da kuma kwashe mutanen ya ci tura. Mazauna birnin dai na cikin mawuyacin yanayi tun bayan da Rasha ta fara lugudan wuta makonni da suka gabata. Gwamnan yankin ya zargi Rasha da karya alkawarin da ta yi na barin kafar da mutane za su fice daga birnin. Kazalika wani jerin gwanon motoci ɗauke da wasu daga cikin mazauna Mariupol ya isa birnin Zaporizhia a jiya Juma'a. Mazauna babban birnin Sri Lanka Colombo sun shafe dare na biyu cikin dokar takaita zirga-zirga a yayin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin shawo kan harzuƙar da jama'a suka yi saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Kimanin kwanaki 2 kenan da aka sanya dokar a gabaki ɗayan ƙasar. Kuɗaɗen da ke asusun ajiyar ƙasar na waje sun kusa ƙarewa, ta yadda aka gaza siyan man fetur da magunguna da kuma sauran kayan buƙatun yau da kullum a ƙasar. An bullo da tsarin ɗauke wutar lantarki na tsawon sa'o'i 13 a ƙasar. A ranar Alhamis dubban mutane suka yi yunƙurin afkawa gidan shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa. Tuni aka kama mutum 50. Tattalin arzikin ƙasar dai ya shiga mawuyacin yanayi tun bayan ɓullar annobar corona. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden ya yaba da yarjejeniyar zaman lafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta kan rikicin Yemen, da cewa abu ne da al'ummar Yemen ɗin suka jima suna jira. To amma ya ce hakan bai wadatar ba, sannan kuma dole a kawo ƙarshen yaƙin. Yarjejeniyar ta wata 2 tsakanin su wato sojin haɗaka da Saudi Arabia ke jagoranta da kuma 'yan tawayen Houthi da ke goyon bayan Iran, waɗanda ke samun goyon bayan Iran, za ta fara aiki ne daga yau Asabar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da su tabbata an aiwatar da yarjejeniyar.
I commend the government of Yemen, the Saudi-led coalition.
Ya ce ina mai yabawa gwamnatin Yemen da haɗakar sojin da Saudiya ke jagoranta da kuma 'yan tawayen Houthi dangane amincewa da yarjejeniyar watanni 2 ta tsagaita wuta, ciki ko har da daina kai hare-hare kan iyakoki. Wakili na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya Hans Grundberg ya ce za a iya sabunta ta idan dukkan ɓangarorin suka amince da hakan. Yarjejeniyar za ta bayar da damar kai kayan agajin da ake buƙata ga fararen hula. A jadawalin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a Qatar, Senegal za ta kara da Holland a wasan farko na gasar a watan Nuwamba. A matsayinta na mai masaukin baƙi, Qatar ta tsinci kanta a cikin manya-manyan ƙasashen da za su fafata a gasar, duk da cewa ita ce ƙasa ta biyu da ake gani suna su ne ƙanana a gasar. Za su kara ne da Ecuador a wasansu na farko. Mai riƙe da kofin Faransa za ta kara da Denmark a wasansu na farko. Karɓar gasar da Qatar ta yi na tattare da zargin cin hanci da take haƙƙin bil'adama wajen gina wuraren da za a yi a wasannin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Gwamnatin shugaba Biden na Amurka ta tabbatar da cewa za ta ɗage amfani da dokar nan ta kare lafiyar jama'a mai cike da cece kuce, wadda ake kira Title 42, wadda ta bayar da damar fitar da bakin haure daga Amurka nan take da nufin daƙile cutar corona. Tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne ya sake farfado da wannan doka, wadda ta samo asali tun lokacin yaƙin duniya na biyu, amma kuma shugaba Biden ya gamu da matsin lamba matuƙa daga 'yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyarsa Democrat kan ya cire ta. Sama da baƙi miliyan 1.700 ne aka kora daga Amurka a ƙarƙashin dokar tun lokacin da aka sake ɓullo da ita a watan Maris na shekarar 2020. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tun lokacin da annobar corona ta sami gindin zama a nahiyar Amurka ta Arewa, gwamnatocin Amurka ƙarƙashin tsohon shugaba Trump da kuma na yanzu Joe Biden sun yi amfani da wannan doka da ake wa lakabi Title 42 wajen hanzarta fitar da tarin bakin haure marasa takardar zaman ƙasar waɗanda suka shiga daga iyakar Mexico. An riƙa amfani da dokar akai-akai ta nufin kare lafiyar jama'a, wadda shugaba Trump ya sake bullo da ita a watan Maris na 2020. Duk da cewa shugaba Biden ya kira ta a lokacin wanda ya gada abar da bata dace ba ta kunya ga ƙasa. A farkon wannan shekara, wata kotun ɗaukaka ƙara ta Amurka ta gaya wa gwamnatin Biden cewa ba za ta kori ɗan ciranin da ke neman mafaka ba wanda ke fuskantar musgunawa a ƙasarsa. Yayin da ake samun matsin lamba daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma cikin jam'iyyar Democrat ta shugaba Biden, wasu rahotanni sun ce gwamnatin na shirin janye wannan doka zuwa watan Mayu. To yanzu dai wannan magana ta tabbata bayan da sakataren harkokin tsaron cikin gida na Amurka Alejandro Mayorkas ya bayar da tabbacin cewa wannan doka mai cike da cece kuce za a ɗage ta ranar 23 ga watan Mayu, yana mai cewa da an ɗage wannan doka to za a riƙa duba cancantar 'yanci rani da ke son shiga Amurka tun daga kan iyaka. To amma kuma ya ce wani hanzari ba gudu ba, a kwana da sanin cewa duk waɗanda ba su da wata kariya ta doka ta kasancewa a cikin Amurka za a yi waje da su. Wannan aniya ta gwamnatin Biden aba ce da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam za su yi maraba da ita, saboda daman suna kokawa da cewa dokar ta hana masu neman mafaka na gaskiya samun damar a duba buƙatunsu. Sai dai kuma ba shakka jam'iyyar hamayya ta Republican da kuma musamman ma shugaba Trump za su bayar da misali da cire dokar a matsayin wata shaida ko alama ta tabbatar da cewa shugaba Biden na da sassauci akan batun shige da fice.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. A farkon mako mai zuwa ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS za ta kira wani taron ƙarawa juna sani a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Taron zai mayar da hankali kan harkokin tsaro a gaɓar teku. Rashin tsaro a teku yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke barazana ga ƙasashen da ke a gaɓar teku da kuma ci gaban tattalin arziki a yammacin Afirka. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cewar Kanar Abdulrahman Yang, shugaban sashen tsaro na yankin ECOWAS, ya ce matsalar tsaro a gaɓar teku wani lamari ne da ke buƙatar haɗin gwiwa da babu wata ƙasa ko yanki da zai iya tunkarar matsalar shi kaɗai. Babban taron ƙarawa juna sanin kan harkokin tsaro a gaɓar teku zai zo a farkon mako mai zuwa a hedkwatar ta da ke Abuja, Najeriya, daga ranar 4 zuwa 5 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Shugaban sashen tsaro na ECOWAS ya ce rashin tsaro a gaɓar teku ya kasance ɗaya daga cikin barazanar da ta ƙi ci ta cinyewa kuma ke shafar ci gaba tattalin arziki a yammacin Afirka da ke a gaɓar teku. Ya ce sanin waɗannan matsaloli da illolinsu ba kawai sun tsaya a yammacin Afirka ba. ECOWAS ta kaddamar da haɗin gwiwa kan dabarun daƙile wannan barazana a gaɓar teku a shekarar 2014 tare da bunƙasa tattalin arzikinta. Alhassan Ahmed ABK masani ne kan harkokin tsaro a gaɓar teku a yammacin Afirka.
A yanayin irin wa'innan sace-sace da piracy akan ruwanmu na nan a yammacin Afirka wani abu ne wanda ya kamata da mai da hankali. Don ka duba ka gani, 100% na kaya da yake zuwa kusan Afirka nan yammacin Afirka ake sayan, saboda mu muke da population kuma muna da yanayin harka na hada-hada wanda muke tsakaninmu da China da kuma Europe. Jirage suna zuwa, duk da ka duba ka gani ba wai muna da jiragen ne kamar wasu ƙasashe a ƙasan Europe ba. To kaga ko mutumin da yake da masana'anta, yake yin production, yake komai, yake shigowa da shi, yana son dole ne zama cewa daga yayi ya kawo inda za su ya. To in hanyar nan ya zama cewa akwai matsala, kaga ko da sun zo sun ce za su shigo cikin wannan abu, wani abu ne na ci gaba.
Duba da yanayin rashin tsaro a teku ya nuna cewa wani aiki ne da ke buƙatar haɗin gwiwa da babu wata ƙasa ko yanki ɗaya da zai iya tunkarar matsalar shi kaɗai. Don haka ECOWAS tare da haɗin gwiwar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Tsakiya ECCAS sun tsara ƙa'idojin aiwatar da wannan yarjejeniya da aka yi a Yaounde a matsayin wani tushe mai muhimmanci na tsaro gaba ɗaya a yankin gaɓar tekun Gini.
Daga cikin wannan yunkuri har da shirin ƙungiyar EU da ta ba da tallafi kan harkokin tsaro a gaɓar teku da ya haɗa da ƙasashe 15 na ECOWAS. Za a bayar da jiragen ruwa da kayan aikin bincike ga ƙasashen ECOWAS da ke a bakin teku da Portugal Commerce ya bayar. Dr. Axel Klein, shugaban ƙungiyar SWEMS, ya ce cikin shirin akwai kayan aiki da bincike na zamani da kuɗin su ya haura euro miliyan 5, shi ne mafi muhimmanci a wannan ɓangare. Haɗin gwiwar tsaro ya wuce Afirka kaɗai, ya haɗa tafiya tare da Tarayyar Turai da sauran manyan masu faɗa a na ƙasa da ƙasa kan gaɓar tekun Gini. Saboda kuwa gaɓar tekun Gulf na da muhimmanci a duniya, kasancewa ta muhimmiyar hanyar teku ta ƙasa da ƙasa.
A gaida Umar Shehu Elleman. To, yau 1 ga watan Ramadan na shekarar 1443 ta hijirar manzon Allah da dama daga ƙasashen.